Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake zuwa Bright Trading Institute, a inda za mu shiga lesson 4. So za mu tattauna akan run liquidity da kuma sweep liquidity. So bari mu fara da sweep liquidity kana mu koma run liquidity. So shi dai sweep liquidity wani liquidity ne wanda ake sweeping liquidity kamar haka misali kamar haka. So wannan shine misalin sweep liquidity. Ma'ana, idan kuka lura da kyau da sketch ɗin nan misali, za ku ga ana yin sweeping liquidity ɗin nan, ana wuce wannan liquidity ɗin gaba ɗaya sai kasuwar ta juyo ta yi reversal. Za ku ga gaba ɗaya iya nan ne ta wuce liquidity ɗin. Misali, iya nan ne ta wuce liquidity ɗin. So tana wuce shi sai kasuwar ta yi reversal, ta dawo ta ci gaba da tafiya, ta wuce wannan liquidity ɗin ma dai gashi nan a sketch ɗin bata ƙaraso ta wuce wannan ba. So wannan gurin shi ake cewa da sweep liquidity. An fahimta? Kawai tana wuce liquidity take dawowa. Majority ma a wick ne yake wuce liquidity ɗin, ko kuma in misali bullish take sai bearish ne zai wuce liquidity ɗin, ma'ana za ta yi reversal kenan. Ana wuce liquidity ɗin sai ta dawo. An fahimta? So wannan shine sweep liquidity. Ma'ana an yi sweeping ɗin liquidity da yake gurin, so ana yi sai aka dawo aka ci gaba da tafiya misali a ƙasa a wannan misalin. So haka zalika a ƙasa ma. Misali haka. Misali haka, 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 haka. So misali ana yin haka sai kasuwar ta ci gaba da tafiya. So misali yanzu a ƙasa ma idan kuka lura, ana yin sweeping wannan liquidity ɗin wannan. So idan kuka lura kasuwar ta yi sweeping liquidity ɗin nan, za ku ga an wuce shi misali kamar haka. So za ku ga kasuwar ta wuce wannan liquidity ɗin. So ana yin sweeping liquidity ɗin sai kasuwar ta juya ta wuce wannan liquidity ɗin. So amma tana yin sweeping ɗin, tana wucewa sai ta juya ta ci gaba da tafiya sama. Nan kuma tana wucewa sai ta juya ta ci gaba da tafiya ƙasa. So wannan shine sweep liquidity. An fahimta? Za mu je cikin chart zan nuna muku. Bari na yi muku misalin na run liquidity. Shi run liquidity shine liquidity da ake ci gaba da tafiya. Bari na zana muku shi, shi ma ku gani. Shi misali ba sweeping kawai ake a dawo ba, a'a, ci gaba ake da tafiya. Misali yanzu kasuwa tana haka, tana uptrend. So ta ɗan tara liquidity misali haka. So idan aka wuce za a ci gaba da tafiya ne sama. An fahimta? So misali shi run liquidity ci gaba yake da tafiya ba dawowa ba. Maimakon idan aka yi sweeping a dawo ƙasa, a'a, shi ci gaba ake da tafiya. Shine different ɗin. Za ku ga shi da ya zo aka wuce wannan liquidity ɗin gaba ɗaya. So an ci gaba da tafiya sama ne ba a dawo ba. So shine different ɗin da yake tsakanin run liquidity da sweep liquidity. So za ku fahimce su a kasuwa saboda suna da matuƙar amfani su ma. So wannan shine kaɗan daga cikin misalin run liquidity. Haka zalika shi ma na downtrend ɗin. Za a yi ƙasa a yi ƙasa sai a yi samu wani liquidity ɗin ya yi taking duka liquidity ɗin da ya baro ya ci gaba da tafiya ƙasa na downtrend kenan, ba sai na zana ba saboda kar mu ɓata lokaci. So bari na je cikin chart na nuna mana yadda yake. So za mu fara da sweep ne kamar yadda na ce. So misali yanzu a So ina so na nemo muku ne wanda, so bari na yi mana misali kawai da nan. Idan kuka lura nan kasuwa a wannan ana ce mai trend line liquidity. Misali, bari na cire wannan. Misali a haka kenan. So duk dai liquidity ne. Idan kuka lura da liquidity ɗin da yake nan gurin, idan kuka lura, so za ku ga kasuwar tana zuwa da ta yi taking ɗinsa sai ta dawo ta ci gaba da yin downtrend. So wannan taking ɗin da ta yi kawai shine sweep liquidity. Za ku ji ina yawan faɗa an yi sweeping liquidity a guri kaza. So wannan taking ɗin da ta yi wa wannan liquidity ɗin gaba ɗaya shine sweep liquidity. An fahimta? Ta yi sweeping ɗin liquidity ɗin gaba ɗaya duka ta yi sweeping, so tana yi sai ta dawo. An fahimta? So wannan shine sweep liquidity a uptrend. So wannan wucewar kawai da ta yi sai ta dawo ta ci gaba da tafiya. Za ku ga tana taking liquidity ɗin sai ta dawo, ba wai dawowa ta yi ta abin nan ba. Ba wai ci gaba ta yi da tafiya sama ba. Dawowa ta yi ta ci gaba da tafiya a ƙasa. So yanzu bari mu duba na a downtrend mu gani. So kamar yadda kuke gani ga wani, dama na gaya muku sometimes yana zuwa da wick kawai. Yanzu misali bari mu sa a nan ƙarshen wick ɗin. So za ku ga ta haura shi kaɗan. Wannan shine ainihin sweep ɗin ma. Saboda idan kuka lura da kyau, bari na yi muku yadda. Idan kuka lura kaɗan ya gitta, ɗan kaɗan ne ya gitta, ɗan kaɗan. So yana wucewa, yana yin sweeping, yana yin taking sai ta juya. Za ku ga ɗan kaɗan, ba wani, ba ma lallai ɗan kaɗan ne dai gashi nan ya fito. So yana yin taking sai kasuwar ta juya ta ci gaba da tafiya sama. So wannan shine sweep liquidity a downtrend. An fahimta? Wannan taking ɗin da ya ɗan kaɗan shine za ku ga ya ɗau duka wannan liquidity ɗin nan duka. So wannan ɗaukar da ya shine sweep liquidity a downtrend. So haka zalika ma a nan ma za ku ga akwai liquidity a nan gurin duka. Ba wannan ba. So za ku ga nan ma akwai liquidity. So za ku ga yana yin taking ɗin duka liquidity ɗin nan gurin. Sai kasuwar ta yi me? Sai ta juya. An fahimta? Sai ta ci gaba da tafiya ƙasa ƙasa sosai ƙasa har nan shine. So wannan shine sweep liquidity ba tare da ɓata lokaci ba. Bari na nuna mana run liquidity saboda kar mu yi wasting time. So bari na duba run liquidity. So kamar yadda kuke gani a nan akwai liquidity gaba ɗaya har wanda aka yi sweeping ɗin wanda na yi mana misali ɗazu. Dukan liquidity da yake nan gurin, misali bari na ɗan, za ku ga duka liquidity ɗin tun daga nan misali har nan har inda aka yi sweeping duk da liquidity. So idan kuka lura da nan gurin da aka zo aka yi taking liquidity ɗin, ba dawowa aka yi ba, ci gaba aka yi da tafiya. Za ku ga kasuwar ta ci gaba da tafiya. Misali tana yin taking liquidity ɗin, an fahimta? Da ta yi sai ta dawo misali sai ta ci gaba da tafiya. An fahimta? So wannan shine actual run liquidity. So kasuwa ta yi taking liquidity ɗin kuma ta dawo ta ci gaba da tafiya a actual inda ta yi taking liquidity ɗin. Misali in a buy ta yi taking liquidity ɗin, ta ci gaba da tafiya a buy ɗinta, ba za ta juyo ta yi a ƙasa ba. So wannan shine run liquidity. Za ku ga kasuwar da ta yi taking liquidity ɗin gaba ɗaya ci gaba ta yi da tafiya. So wannan shine run liquidity a uptrend kenan. So bari mu duba wani liquidity da aka yi taking a downtrend mu ga wanda za mu yi bayaninsa a matsayin run liquidity. So ba su da wahala, amma idan mutum bai tsaya ya fahimce su da kyau ba, ba zai dinga gane su ba. So idan kuka lura nan ma wannan layin liquidity na yi marking, wannan Wanda suka zo da a kusan equal highs ɗin nan, wanda aka yi sweeping ɗinsu kaɗan, wanda na yi mana marking a baya. Za ku ga gashi nan duka liquidity ne. So nan ma duk liquidity ne, a sell side liquidity kenan. So tun daga nan an yi taking wannan liquidity ɗin nan. Misali, nan ai akwai liquidity. Liquidity, akwai liquidity nan, liquidity, liquidity, liquidity ko ga wani liquidity ɗin ma. So misali, muyi marking tun daga nan wani liquidity ɗin, liquidity, liquidity, liquidity. So nan za mu iya cewa an yi sweeping waɗannan liquidity ɗin, an juya ko. So an yi sweeping buy side liquidity ɗin nan, waɗannan an juya. So amma dai shi ma wannan ɗin da aka yi sweeping yana under wani liquidity ɗin. So za ku ga kasuwar da ta yi taking wannan liquidity ɗin ta ci gaba da tafiya. Tun da ta yi taking ɗin liquidity na biyu, ta ci gaba da tafiya ko. So ta ƙara taking waɗannan liquidity ɗin, wannan layi na biyun, ta ci gaba da tafiya. Sannan still ta ƙara taking wannan liquidity ɗin na layin ƙasan nan, ta ci gaba da tafiya. So wannan shine run liquidity a in downtrend market kenan. So liquidity da za a yi taking a ci gaba da tafiya kawai shine, ba tare da ɓata lokaci ba. So nan za ku ga akwai liquidity mai tarin yawa. So nan a nan layin misali idan muka yi taking, za ku ga an yi sweeping ɗin liquidity ɗin da yake nan gurin, kasuwar ta dawo. So nan ma misali da aka sweeping ɗin waɗannan liquidity ɗin, misali sell side liquidity ne, misali haka an yi taking wannan liquidity ɗin, kasuwa ta juyo, so sai ta ci gaba da tafiya, again run liquidity. So majority actual liquidity ɗin da ya fi tafiya, misali idan ana uptrend, kasuwa tana uptrend, an fi samun run liquidity a uptrend. Haka zalika idan kasuwa tana downtrend, an fi samun run liquidity a downtrend. Yauwa, ga wani misalin sweep liquidity ɗin. So misali nan liquidity ne, nan ma duk liquidity ne. So za mu yi marking wannan, misali wannan high ɗin, za ku ga to wannan shi ma wick ne kawai ya yi sweeping ɗin waɗannan liquidity ɗin gaba ɗaya. Both buy side and the sell side, akwai su internal ma range liquidity da external ɗin da waye. Za ku ga wick ne kawai ya yi abin nan ɗin shi. So za ku ga wick ne kawai ya wuce, an fahimta? Yana wucewa, yana wucewa ya dawo. So wannan sweep liquidity ne. So amma abin da ya taking sell side liquidity ɗin fa, wannan buy side liquidity sweep ne ya taking buy side liquidity. So bari mu ga me ya taking sell side liquidity ɗin. Kamata yayi ma ba zan sa shi daga nan ba, na ga inda liquidity yake a kurkusa. So nan ne har zuwa nan, saboda shi ne wick ɗinmu na ƙarshe. So nan liquidity, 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 liquidity har nan ma, saboda wannan ya wuce shi. So dai suna cikin under liquidity ɗin nan. So za ku ga shi wannan, so shi ma za mu iya cewa sweep ne, sweep liquidity ne, saboda kaɗan aka wuce shi aka dawo. So da tun daga nan ne dai misali za mu ce run liquidity. So shi ma wannan sweep liquidity ne a downtrend, sai aka koma. So ba a yi taking wannan liquidity ɗin ba, sai aka dawo aka yi taking wannan. So dukan nan sweep liquidity ne. So wannan shine dai na nuna muku run liquidity a downtrend, na nuna muku run liquidity a uptrend, na nuna muku sweep a downtrend, na nuna muku sweep a uptrend. To wannan shine, sai mun haɗu a lesson na gaba. Assignment ɗinku, a ku yi min marking ɗin run liquidity a uptrend da downtrend, sannan ku yi marking ɗin sweep liquidity a uptrend da downtrend. Shikenan, sai mun haɗu a next lesson. Be safe.